Irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka a cikin shirin Kafarka Mai Gida na kowace ranar Atinin, Talata, Laraba, Alhamishi, bakin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Gashi Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki wanda ba roƙon kowa, Allah gagar misali wanda yake misali mai cikakken iko, Allah kadiran ala kulli shay'in. Allah ya ga dama mun iso a wannan zaure don gabatar da wannan shiri na Kafarka Mai Gida. Lillahi wa inna ilaihi raji'una. Daga nan ya wuce shi Husaini ana ganin sa kai tsaye, idan kana da buƙatar ganin sa ba matsala, sai dai in cikin aiki yake. Ya tafi gidan Alhaji Kalto, aka yi sallama aka amsa, ya zo ya faɗa ma Alhaji Kalta ubansa ya mutu. Alhaji Kalta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Alhaji Kalta je ban ɗaki don yin fitsari, ya yi fitsarin kamar yadda ke ganin al'aurarsa haka zalika. Lokacin nan sai ce subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ya fito, matarsa ta ce mai gida lafiya? A lokacin nan ce ba komai. A lokacin nan shikenan ta ce me ya faru? Ya ce mutuwa akai. Ya ce mutunan nan da ya sa ni cikin tsaka mai wuya. Ta ce Alhaji, gyara zancen nan, kai mai tuba ne ga Allah yanzu, kar ka shiga sabo kuma yanzu. Sai ce gaskiya ne matata. Ya ce na tuba Allah. Ya ce mutumin nan da muka haɗa kai da shi muka yi sabo. Ya ce, ta ce yawwa haka za ka faɗa, shi ne ya mutu. A lokacin nan sai ce hajiya ina jin tsoro. Ta ce wani irin tsoro Alhaji? Ya ce wallahi ina jin tsoro. Ta ce haba, ya kake abu irin na yara haka? Ya ce na rance da Allah ina jin tsoro. Wannan abin sai ya tsorata shi. Yanzu ta kama shi ta zo da shi ɗaki ta zauna, ta ce ka daina haka man dan Allah. Ya ce wallahi ina jin tsoro. A lokacin nan sai yake cewa ina jin tsoro, ina jin tsoro. Yadda ka san in yaro ya ji tsoro ko wani wanda ya ji tsoron wani abin da yake gani, ka san akwai wani abin da ake cewa sauyin ƙwaƙwalwa, kamar wani ciwo ne da yake kama ƙwaƙwalwa, kamar kwakwalwar tana sama sai ta komo ƙasa, sauyi kenan. Kamar me nake nufi? Abin da yake sama sai ya dawo ƙasa, na ƙasa sai ya koma sama, shi ake ce ma sauyi ko kamar daga wani abu ga tasa ka sauyi haka. To kamar in mutum ya samu sauyin ƙwaƙwalwa haka yake irin lamarinsa. Likitoci sun sa abin da nake cewa ai sauyin ƙwaƙwalwa kenan. Yanzu wannan abin ya kama shi kamar haka nan, sai yake ganin wasu abubuwa gaban shi, sai yake ganin kamar Mudi ne yake tafi a wurin shi. Sai ke cewa hajiya wallahi shi gashi nan fa ina gani shi ne fa gashi. Ta ce wayo na wayo kai na. Ta ce Alhaji ka daina faɗar irin wannan magana. A lokacin nan ta zamar da shi, ta ɗauko turaren wuta ta kunna don yin hayaƙi, ta zauna tana yi masa karatu a kan shi. A lokacin nan shi kenan sai ce hajiya kina so na? Ta ce eh ina son ka. Sai yi murmushi, wayo Allah. Ta ce kina suna? Ya ce eh ina son ka mana Alhaji, me kake faɗa haka wai? A lokacin nan shi kenan ya ce ɗora kaina bisa ƙafafuwanki. Ta ɗora kan shi a ƙafafuwanta tana girgiza shi dan yayi barci, amma barci ya kama kasa idonsa. Eh, nace barci ya kasa ya kama idon shi. Yanzu shikenan, yanzu dole aka je aka yi ta tattaran mutane, wa zai iya zo ya sa hannunsa a wurin mai suna Mudi? An ce dole ko cikin ido zama ta kai. Ɗansa mai suna Usman matashi ne, yaro ne bai san mutuwa ba. Dole wannan da ya cuta da aka ce masa Usaini shi ne ya taho a gidan nan, su ne suka kama suka tattara shi aka sanya shi cikin tsumma. Ta ya za a yi masa wanka a cakule? Haka dai za a yayyafa masa ruwa ko?
Shekara kusan 2, ba ni labarin sallarsa a wannan lokaci. Yana yi koko baya yi? Abin da yake damunsa ya fi damunsa da ya yi sallan nan, saboda a wannan lokaci cikin damuwa yake. Saboda duk wanda ya ɓata, wata rana mantawa yake yi da sallah. A cikin wannan magana, masu sauraronmu, haka aka tattara wannan gawa a cikin wannan ɗoyi, sannan ko in ce maka ɗai ta yadda za ka ganewa. Aka zuba su a cikin tsumma, tsumma farare. Aka je aka yi zana'izarsa, aka turbuɗe su a cikin rami. Amma me ya faru a nan da aka turbuɗe su a cikin rami? Mutane kowa ɗora hannunsa ga kai saboda ganin wani al'amari da ya faru ga mai suna Mudi. Kamar ba a yi Mudi a duniya ba, kamar Mudi bai taka rawar zamaninsa a duniya ba, kamar Mudi bai ci karensa babu babbaka ba a duniya. Ni abin da yake bani tsoro ga duniya, duk isarka da kyau ɗinka, duk kuɗinka da ikonka, duk kuma wani abu naka da wata martabarka, a duk lokacin da duniya ta ƙare da kai, a wannan lokaci mutane sai su ƙare da kai, a wannan lokaci sai a manta da kai. Tabbita. Kamar gobe, sai ka ji an ce na mutu, sai a ji an ce ka mutu, sai ka ji an ce kun mutu. La haula wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Allah ka sanya mana kyakkyawar aniya a cikin zukatanmu. Allah, na roƙe ka dan isan mulkinka da buwayarka dan annabin rahama. Allah ka cusa mana tsoronka a cikin zukatanmu. Yanzu a wannan abin, masu sauraronmu, ya sa kowa ya yi tafshi, kowa ya yi sanyi, kowa ya shiru. Mutuwar wa mai suna Mudi, ba wanda bai san labarin halin da yake ciki ba. Cikin ɓangaren unguwarsu nake magana. Tawa zai yi makoki? Ina matarsa da sauran 'ya'yan? Ta tafi da su, ɗansa Usman shine ya rage a wurin nan. Ya zo ya zamna ana masa gaisuwa. A lokacin yake tuna abin da zai haɗuwa da babansa a lahira, ta gamuwar da za su yi da Allah a lokacin da gashi a duniyar fa Allah ya hana masa motsi, ƙaƙa ga lahira inda baka da kowa. Nan ba yana samun mai kula da shi mai suna Usman? To a lahirar fa, wani malami yake cewa, ka sani fa duniya ba ka da kowa. Ya ce ka sani fa lahira, afuwan nake, lafira ya ce ba ka da kowa, kuma baka san kowa ba, kuma gari ne za ka baƙunci. Ka san ko akwai aiki. Kai da za ka balaguro. Na ga yanzu in za ka balaguro a wata ƙasa daga nan, baka san kowa a can ba, sai ka shirya wurin sabka, sai ka sa kuɗi a banki, sai ka san yadda za ka yi ka zamna da yadda za ka yi ka yi kaza. To a lahira fa, a lahira ba ka da masauki, a lahira ba ka da aboki, a lahira ba ka san kowa ba. In za ka tafiya, menene guzurinka? Ina son wannan amsa a gare ku. Meye guzurinka kai? Ta ya ne za ka samu masauki? Ta ya za ka san wani a can? Yanzu ma ka shigo a birnin Yamai baka san kowa ba. Ka san dai kana da aiki jajir. Haula wala quwwata illa billah. Masu sauraron mu, a cikin wannan littafi mai suna Da Abina, abin da ya faru shine, bayan an samu mako guda da wannan rasuwa, mahaifin Hakima, dattijo, yana tafiya cikin filin gida. Ya ce, Hajiya, ta ce na'am.